أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Na'am. Ya 'yan uwa, dama dai muna dai yin wannan fanni, kowa ya sani. Ni ne naku Mai Risala. Kamar yadda mu muku fannin Arabic Islamic, muna muku fannin Ramli Turabi. Dama da koyaushe dai muna taɓa kowane fanni. Mu kuma duk fannin da muka taɓo, muna roƙon Ubangiji Allah sa a ƙaru da mu. Allah sa duk fannin da muka taɓa, to mai buƙatar fannin ya koyi abin da yake so ya koya ma ta yassara. Domin kowane fanni muna yin aikin Allah ne, ba wai muna yin aiki mu ce a biya mu ba ne, muna son Allah ya biya mu da biyawarsa. Don mun san kowane ilimi akwai masu buƙatar shi, kowane ilimi akwai masu nemansa, kowane ilimi akwai masu himma a kansa, musamman fannin ilimin ulama, fannin ilimi wanda ya shafi ɓangaren malamai. Na yau dai muna ɗauke da sharha akan turabi. Sai aka zo gurinka aka ce, da Allah malam, muna so mu gane wani matsala da yake damun yarinyar wajenmu. Sai ka ce to shikenan, za mu sa da yaƙini akan haka ita wannan ƙasan. Sai ka sa ƙasa akan haka kamar haka. Da farko sai ƙasarka ta haifar mar da naƙiya. Na'am, da ta haifar ma da naƙiya, sai ta haifar da sa'ili a gidan bakwai. Gidan farko ya karɓi naƙiya, gidan bakwai ya karɓi sa'ili. Na'am, sai ka haɗa farko da bakwai, sai ya baka biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, sai ya baka ɗaya kenan. Ɗali'in ƙasarka ya baka naƙiya, to dole za ka tafi neman cutar mai wannan cuta ɗin. Na'am, sai ka tafi gidan ƙali, da ka haɗa bakwai da ɗaya suka haifar ma da ƙali, da ɗali'i da gidan humra sun haifar ma da ƙali kenan. Na'am, to kuma shi kenan da aka yi haka sai ka tafi gidan ƙali. Da ka je gidan ƙali sai ka samu iskafi. Alhamdulillahi. To ƙasa ba za ta baka wahala ba a binciken neman me yake wahalar da wannan baiwar Allah. Na'am, take yanke sai ka ce, ya ke baiwar Allah, wannan matsala da ake fama da ita iska ce. To matsalar iska ya take yi a cikin tafiyar matsalar iska? Sai ka haɗa ha'ilau kuma iskafi da ƙali, ma'ana kenan. Sai ya maka haka, ɗaya, ɗaya, biyu, biyu. Na'am, sai ya haifar ma da nasara karija. Da ya haifar ma da nasara karija, sai ka nemi nasara karija a cikin ƙasa ba ka da ita, amma sai ka tafi gidan nasara karija ɗin. Da muka je gidan nasara karija haka, an haɗa naƙiya da sa'ili, dama sa'ili gidan biyu, ɗali'in ƙasa kuma naƙiya gidan farko. Na'am, sai suka haifar da ƙali. To alhamdulillahi, sai suke baka labari akan cewar wannan mara lafiya rihin lafiyar ta iska ne, na farko kenan. Na biyu kuma da ka haɗa ƙali da iskafi sai suka haifar ma da nasara karija. Wani irin aiki iska take a jikin ita wannan yarinya? Iska tana hana ta zama guri ɗaya, tana fitar da ita ko ta sa ta yawo ko ta ji ba ta son zaman gidansu. In kuma ta yi aure za ta ji ba ta son zaman gidan miji. Abin da take sa ta kenan, irin aikin da ita iskar take mata kenan. To shi kenan, sai ka tafi gidan jinya. Da muka je gidan jinya, shine gidan inkis, larura kenan. Sai muka samu menene? Sai tauraron da ya ɓulla a gurin sai ya zama ƙabula karija. To alhamdulillah, shi ma sai ka haifar da inkis da ƙabula karija, mai za su baka? Bari mu gani. Bismillah. Biyu, ɗaya, ɗaya. Alhamdulillah, sai suka baka naƙiya. Da suka baka naƙiya, sai ka koma gidan ƙabula karija kuma again, sai kuma ka haɗa ta da wannan naƙiyar, ga mai za su baka? Ɗariƙi. To kaga ta tabbata kenan, ta tabbata lokaci lokaci wannan cutar take zuwa ma ita yarinya, ba wai tana jefar da ita ba ne a waje ta yi ta yawo, ta yi ta yawo sai an nemo ta. Lokaci lokaci cutar take zuwa mata. Wani lokaci kuma ka ce tana sa ta ciwon kai, kuma tana sa ta riƙewar ƙirji ita iska, kuma ka ce hailau mara ta tana ɗan ɗaurewa.
Wannan shine takaitaccen bayani a fassarar ramli karatunmu na yau. Kuna tare da Gwani Mai Risala cikin Ilmu Turab. Sai ku ci gaba da bibiyan shafukanmu: YouTube, Sahibul Tsangaya, muna ɗora shi duk kowane karatu muka yi wanda ya shafi fannin ilimi. TikTok, Sahibul Tsangaya, muna ɗora shi kowane karatunmu da ya shafi fannin ilimi. Muna kuma da shi a Facebook. Insha Allah sai kuke bibiyar shafukanmu, za ku samu ilimin muka wanda za su yi muku amfani na game da rayuwarku insha Allah. Wassalam.